Tun daga mulkin soja har zuwa kan mulkin demokuraɗiyya, idan ka faro tun daga sanda aka fara mulkin soja na farko a Najeriya har zuwa mulkin soja na ƙarshe, tun daga mulkin farar hula na farko har zuwa mulkin farar hula na yanzu yanzu, shine mulkin Bola Ahmed Tinubu, ba taɓa yin azzalumin shugaba wanda ya jefa talakawa a cikin mawuyacin hali, ya kuma jefa demokuraɗiyya a cikin tashin hankali, ya jefa shugabancin Najeriya a cikin mawuyacin hali irin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Wannan shine ma'anar maganar Barista Ali Zubair Abubakar lokacin da yake tsokaci game da soke lasisi ko hana wato jam'iyyu irin su NDC da sauransu kasancewa halastattun jam'iyyu na siyasa a Najeriya. Da tsokaci game da menene ma ya janyo waɗannan matsaloli, ya tattare matsalolin akan su kansu jam'iyyun siyasar da wasu alƙalai waɗanda dama duk 'yan jeka na yi ka ne. Matsalar da aka samu, alƙalai gwamnati ita ce take naɗa su, kuma dole su yi wa gwamnati biyayya cikin daidai da rashin daidai, da sauran maganganu waɗanda aka ji a bakin Barista Ali Zubair Abubakar. Sunansa irin nawa, ma'ana shi kamar sunan mahaifin nasa shine sunana, shi kuma sunan nasa shine sunan wato mahaifina. To, Barista Ali Zubair Abubakar ya maganganu masu muhimmanci waɗanda suke trending a yau a social media. Kai, zan ce daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ban ga wani bidiyo da yake tashi ake ta magana akai ba, mu dai a nan arewacin Najeriya, irin maganganun Barista Ali Zubair. Wata lokaci ba, bari mu saka muku ku kalla, suna da tsada, suna da matuƙar muhimmanci a wata tattauna da wato JKD suka yi da shi.
To, sunana Alzubair Abubakar. Abin da ke faruwa a Najeriya a ganina, musamman game da jam'iyyun adawa da matsalolin da ke tasowa. Da farko, akwai matsala daga jam'iyyun adawan. Na biyu kuma, alƙalan Najeriya wasunsu sun riga sun ɗauki aniyar cewar sai sun tauye tafiyar dimokuraɗiyya a Najeriya, ba don komai ba saboda sun tsinci kansu ko kuma sun ba da kansu bori ya hau, an sanya su a aljihun shugaban ƙasa. Wannan sasu da aka yi a aljihun shugaban ƙasa ya sa wasu hukumomin da hukumar alƙalai suke musgunawa ma mutanen Najeriya ta hanyar zalunci da hukunce-hukuncen da suke saɓawa ma hankali da hukunce-hukuncen da manufarsu kawai a tauye waɗanda suke gwagwarmaya ne na su samu 'yanci ko damar tsayawa zaɓe a 2027.
Gani cikin doka suke.
Ai ana amfani ne da doka a tauye mutane, amma a zahiri ba haka yake ba. Ka ɗauki kamar matsalar jam'iyyar ADC, tun daga farkonta na wannan rikicin har zuwa lokacin da aka kai kotun koli, abin da ya bayyana shine alƙalan da suka shiga shari'an sun yi abubuwa ne kawai wanda daga baya ya zama ba gaskiya ba ne. Tun da kotun koli ta ɗauki matsayin da ya fi wannan kyau, wannan ne ma ya ba da dama ga jam'iyyar ADC har ta ci gaba da al'amuranta. Ka ɗauki kuma wannan hukunci da wani alƙali ya yi, Justice Peter Lifu, wanda ya Abuja last week. An tsaida shari'a, Court of Appeal wadda take sama da shi ta dakatar da shari'a, amma shi kuma ya ci gaba da shari'an, ya ci gaba duk da cewar an dakatar, ya ci gaba. To, a tsarin alƙalanci wannan bai da daman ya haka. Kuma kowa ya ga abin da duniya ta ga abin da Court of Appeal ɗin ta faɗa a kan shi. Ta ce wannan abin da ya ana kiran shi da Turanci judicial rascality, amfani da kujeran alkali ka yi iskanci ko ka banzantar da shari'a. To, abin da zai baka mamaki shine har yanzu yana kujeran shi na alkali. NJC ɗin ba su kore shi ba, ba su ma ba shi takarda ma na ayar tambaya ba. Sai kuma wani alkalin a Lokoja Juma'ar da ta wuce ya ƙara maimaita mummunan irin tsarin da Justice Peter Lifu ɗin nan ya yi. Shi kuma ya zo da wani salo daban ga jam'iyyar NDC. Ana tafiya lafiya lau. Shi fa yayi shari'a a watan Disamba, ya ba da dama a yi rajista ma NDC, kuma hukumar zaɓe ta ba ta dukkan damammakin da take da shi na ta tsaya zaɓe. Sai ga shi kawai an je wajen shi a bayan fage, sai kuma ya ba da wani hukuncin da ya karo da wancan. Hukunci biyu, amma kowanne bai yarda da ɗan uwan shi ba. Wannan ya yi karo da wannan.
Ka taɓa sanin yadda motoci ke taho mu gama? Su yi karo gaba da gaba, ya motocin suke zama? Ai ba motar da za a ƙara amfani da ita in dai suka yi taho mu gama. To haka fa hukuncin fa da alƙalin ya bayar kenan. Kar ka manta, ya ba da hukuncin ne bisa wani tsari nashi a doka. In alkali ya riga ya hukunci, ana kiran shi da turancin lauya functus officio, wato ya gama nashi. Kowane irin hukunci ya yi, kotun da kawai take da daman ta ci gaba kamar nashi ita ce Court of Appeal, don ba zai hukunci kuma ya zauna akan hukuncin da ya ba. In dai ya warware ne ko ya tabbatar, to Court of Appeal ne. Amma ya yi hukunci kuma ya warware, kuma warwarar da ya yi, hukunci na biyu ya yi karo da na farko. To tambayar ma da za ka yi, ya aka yi ya zama alkali? Ya aka yi mutumin da yake da irin wannan tunani, da in ma ya yi karatu kuma yana da ilimin zama alkali, sai ka tambaya ya aka yi ma ya zama alkali? To wannan duka matsaloli ne na NJC, ka gane ko? Suna ɗaukan mutane ne aiki. Hukumar da take ɗaukan manyan alkalai suna ɗaukan 'yan uwansu ne da ƙannensu da 'ya'yansu da surukansu. Sanayya kawai ake bi a ɗauki alkalai, ba wai cancanta ba. To wannan matsalan kaga yana haifar da kanshi a shari'un da ake a Najeriya. Kuma wannan abin da suke da wata ƙasa ne da an samu yamutsi, don dai 'yan Najeriya masu son zaman lafiya ne. To wannan tsari shine abin takaici. Shi kuma Ahmad Bola Tinubu ya samu sauƙi tunda ya samu alƙalan da za su biya mashi buƙata ta hanyar da zai tauye tsarin tafiyar ƙasa.
Me kawo maganar Tinubu a ciki?
To ai Tinubu duk wannan maganar da muke shi ya kawo, shi ya janyo. Kaga da farko yana zama shugaban ƙasa, wanda ya fara tauyewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da dukkan rassanta, Nigeria Labour Congress, sai da ya gama da ita ya sa ta aljihun shi. Sannan sai ya fuskanci majalisar ƙasa, ita ma ya durƙushe ta, ya ɗauke ta ya sa ta aljihun shi. Sai ya waiwayi hukumar 'yan sanda, ita ma ya karya ta, ya ɗauke ta ya sa ta aljihun shi. Dukkan jami'an tsaron Najeriya suna aiki ne ba ma ƙasa ba, suna aiki ne ma Tinubu. Wannan abun kuma ba zargi ba ne. Yanzu ina zagin Tinubu a nan, wallahi ba zan kai gate ɗin nan ba, za ka ga SSS, za ka ga police. Ba za su ma tambaye ka meye dalili ba, kawai za su ce ka ci mutuncin ƙasa. Tinubu shine ƙasa? To bai tsaya a nan ba, sai da ya tabbatar da ya gurgunta hukumar zaɓe mai zaman kanta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta yanzu maganar da nake maka a aljihun shugaban
Kalmar da ka faɗa fa, hukumar zaɓe mai zaman kanta, ka ji kalmar.
Suna ne ai wannan, kowane ɗan Najeriya ya san suna kawai aka bata. In ba suna ba, waɗannan jam'iyyun ma za su shiga matsala ne? Ba za su shiga ba. To uwa uba alƙalai da ya kamata a ce su, kaga ko waɗannan sauran hukumomi da na kira maka ko sun gurɓace, in alƙalai suka tsayu akan gaskiya da adalci, to na rantse da Allah Najeriya za ta tana tafiya ne a saiti. Amma alƙalan ma ya buge su, ya ɗauke su gaba ɗayansu ya sa su a aljihu. Ka san abin da alƙalan Najeriya suka yi a Septemban bara a taron alƙalai na Najeriya wanda ake kira All Judges Conference? Alƙalai ne daga High Court zuwa Court of Appeal zuwa Supreme Court of Nigeria. Ba ƙaramin alƙali a wurin. Na rantse da Allah, da na ga abin na ɗauka, ka san akwai wani abin da kuke wa shi AI ko? Na ɗauka shi ne. Sai ga alƙalan Najeriya suna waƙa, suna shela, suna ɗaga hannu, suna tsalle a zauren taron su. Ka san me suke cewa? "Tinubu, on your mandate we stand. Tinubu, on your mandate we stand." Duk duniya ta ga wannan. To in alƙalan Najeriya za su yi wannan, "Tinubu, akan muradunka muke tsaye ko muka tsayu," haka fa suka ce. To in kana da shari'a, don Allah, a wata jam'iyya za ka kai masu? Yanzu kana da tabbacin 'yan sanda, bisa maganar da na yi, za su yi adalci ma jam'iyyun adawa? Kana da tabbacin wannan hukumar zaɓe, tun da kaga yanzu tana tauye su, yanzu ma ka ga abin da ta yi ma PDP. Kotun koli fa ta ce PDP a tsagin Ministan Abuja haramtacciya ce. Yanzu ka je Port Harcourt Crescent, inda hukumar zaɓe take headquarter, za ka ga a board ɗinsu wanda ake kira portal, sunan mutanen Wike ne. Ta ma ƙi yarda da abin da kotun koli ta ce. To ya za a yi ka samu natsuwa za ta yi zaɓe mai?
Me kake ganin duka in aka tattara ya haifar da haka?
Wallahi da farko ka san shi abin da yake so ko a ce ba wanda zai takara da shi, shi shugaban ƙasanmu ɗaya kenan. Na biyu, in za a samu wanda zai takara da shi, ya zo a gwami, ka gane, ba mai kafa biyu ba, ya zo a gwami yadda shi buge shi ba zai zo da wani matsala ba. Na uku, tun da ya sayi waɗannan hukumomi, dole sai 'yan Najeriya sun jajirce, sun tsayu, saboda tsayuwan 'yan Najeriya da kafa biyu, tsayin mai daka na su aiwatar da zaɓuɓɓuka a Najeriya da nufin sai sun kada wannan gwamnatin saboda rashin gamsuwa da yadda take tafiyar da al'amuran Najeriya. Wannan ne kawai sauƙin da za mu samu. Amma ya ɗauki hanyar da zai kassara mu. Kuma wallahi ba sai na jera maka ba, ba wanda bai cikin kunci a Najeriya, har attajiran. Ba wanda bai cikin tasku a Najeriya. Yanzu kamar mu nan yankin arewa, don Allah, in ba don Allah ya sa mana mantuwa ba, ya za a yi duk, duk rana za ka wayi gari ne da an kashe 'yan uwanka, an yi garkuwa da su, ana neman kuɗin fansa? Ka ɗau hanya za ka je Gusau, sai ka kai Funtuwa, sai a ce maka ai in kar ka isa saboda sun tare hanyar 'yan doto. Nawa ka kashe? Kuma haka za ka dawo. Haka fa muke rayuwarmu. To wannan mutumin, ina tabbatar maka, tun da aka yi Najeriya a 1914, ka san Najeriya an haɗa ta ne a 1914 ko? To tun Lord Lugard da ya shugaban ƙasa a Najeriya, Sir Hugh Clifford ya zo ya karɓe shi a 1920, wajajen 1940 Sir Richard ya karɓa, har zuwa na ƙarshen su wanda ya bada independence na Najeriya, ana ce mishi Sir Littleton. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa shugaba ba daga lokacin waɗancan har zuwa Tafawa Ɓalewa, har danniyan da sojoji suka yi, har zuwa lokacin da Obasanjo ya shiga wannan tsari na yanzu, har zuwa Muhammadu Buhari da muke kuka da shi. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa shugaban da ya zalunci a Najeriya ba irin Ahmad Bola Tinubu, kuma akai yake. Don haka 'yan Najeriya ko su tsaya, in suka ga dama su karɓi kuɗi su yi zaɓe, matsalar su ne. Amma in aka yadda ya wuce a matsayin shugaban ƙasa, to na rantse da Allah, da yawanmu ba za mu shaida juna ba.